Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirinmu na gyaran rayuwa cikin kwana 30 a watan Ramadan mai albarka. Taken wannan darasi namu na yau shine muhimmancin niyya a ibada, abin da ke canza komai kenan. Alhamdulillah, a yau za mu tattauna a abu mafi wato muhimmanci a kowace ibada, shine me? Shine niyya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa alaihi salatu wassalam, ayyuka suna bisa niyya, kuma kowa zai samu abin da ya niyya domin sa. Duk abin da wato ka ƙudurta a zuciyarka za ka yi, in dan Allah ne Allah ya fi ka sani, in dan wani abu ne Allah ya fi ka sani, to sakamakon wannan abin yana ga niyyar wannan abin da ka yi. In dan niyyar wannan abu kai na duniya, to za ka samu ladan ka can, ladan duniya, duniya ce za ta biya ka. In dan Allah kai, to Allah subhanahu wataala shine zai baka wannan lada. Wannan hadisi yana koya mana cewa abin da ke zuciya ya fi abin da ke hannu. Allahu akbar. ‘Yan uwa masu albarka, niyya ita ce ruhin ibada. Mutane biyu suna wato iya yin abu guda ɗaya, amma ladansu ya bambanta. Allahu akbar. Misali, mutum biyu wato sun bayar da sadaka, ɗaya don a yaba masa, ɗaya don Allah. A wajen mutane sun yi daidai, amma kuma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala sun bambanta ƙwarai da gaske. Sun bambanta saboda me? Wancan ya yi don a yaba masa, wannan kuma ya yi don Allah. Wannan shine bambancin. Kai don a yaba ma, to wannan yabon shine ladanka. Kai don Allah, wannan Allah da kai domin sa shine zai baka lada. Mu sani ‘yan uwa masu albarka, niyya tana mayar da al'ada ta zama ibada. Niyya tana mayar da al'ada ta zama ibada. Misali ‘yan uwa masu albarka, kana iya samun lada a abubuwan yau da kullum idan niyya ta gyaru. ‘Yan uwa masu albarka, Ramadan lokaci ne wato na sabunta kowace niyya, lokaci ne na sabunta niyya ta kullum. Rashin kyakkyawan niyya yana lalata duk wani aiki. Riya wato nuna wa mutane abu yana iya lalata ibada. Mutum yana iya wahala amma ba lada idan zuciya bata tsarkaka ba. In dai ba zuciya bata tsarkaka ba, to babu lada. Saboda haka kafin kowace ibada, ya ‘yan uwa masu albarka, mu tambayi kanmu, dan Allah nake yi ko don mutane? Ka gwada, ka tambayi kanka wannan aiki da kake yi. Alhaji, ka wuni kana yunwa, ya ustaz, ka wuni kana yunwa, amma Allahu akbar, wannan abin da ka yi dan duniya kai ba dan Allah ba, ba lada. Kawai kai ne domin a ce kai wane yana ƙoƙari, wane azumin nan kai amma wannan yana ibada, kaga yana azumi fa amma aiki ke ta yi. Kai kuma kana jin wannan abin kana ƙara samun confidence, yes, mutane suna yaban ka, ba wai Allah subhanahu wataala kake jiran yabansa ba sai yaban mutane, ba wai sakamakon Allah kake jira ba sai sakamakon mutane. To mu sani, niyya ba magana ba ce, aiki ne na zuciya, ba sai ka faɗa ba da baki. Allah subhanahu wataala ya san abin da ke zuciyarka kafin kai ka furta. Duk abin da kafin ka faɗa, to Allah ya san me za ka faɗa ma. Ya uwa masu albarka, darasin kuma da za mu ɗauka a yau shine, ko in ce darasin da muke ɗauke da su a yau su ne a cikin wannan zango namu shine, daga yau kafin kowace ibada ka gyara niyyarka. Idan da kana yi don wasu ko don wani abu, to ka tsarkake niyyarka. Kamar ni da nake wannan karatu, misali in ce ina yin sa ne don mutane su ce kai a wane ya iya karatu, ai a wane ya yi kaza. A'a, to in tsarkake niyyata ya zamana cewa don Allah nake, don wannan abin ya zama min alkhairi a rayuwata. Na biyu, ka dinga tambayar zuciyarka dalilin abin da kake yi, me yasa nake wannan abun? Shin ina yi ne domin mutane su yabe ni, ko kuma ina yi domin na samu kuɗi, kuma ina yi ne kawai domin in samu rabauta a wajen Allah subhanahu wataala? Ka tambayi kanka hakan. Na uku, ka nemi Allah ya tsarkake niyyarka daga riya. Ka nemi Allah ya tsarkake niyyarka daga aikata riya, saboda abubuwa da yawa za mu yi, wallahi ƙarshe ne don mutane muke yin sa. Da yawan abubuwa da za ka fara, ƙarshe sai riya ta lalata wannan abu. Mu sani ‘yan uwa masu albarka, ko in ce mu kiyaye, Mu kuma ɗauki wannan gaɓa. Yau duk abin da za ka yi, sallah ne, azumi ne, aiki ne na taimako, ka fara da wannan tunani: ya Allah ko ya Rabb, ya Allah, domin kai nake yi, domin kai nake yi. Ka sa hakan a zuciyarka, ko ma domin zuciyarka ta ƙara karɓa hakan, ka furta da bakinka. Ya Allah, ka tsarkake niyyarmu, ka sanya ayyukanmu su zamo don kai kaɗai, ka kare mu daga riya da son yabon mutane. Allahumma amin ya hayyu ya qayyum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.